Wa hiya ghazwatu muharibi Hasafa min bani Sa'laba min Gadfan, fa nazala nakhlan, wa hiya ba'da Khaybar li'anna Aba Musa ja'a ba'da Khaybar. Babi kenan wanda zai magana akan gazwatu zata riqa, yaƙi ma'abuce tsummuna. Arriqa raqa'a, jami'in sa arriqa, raqa'a tsumma, amma riqa tsummuna. Me yasa ake ce mata yaƙin gazwatu zata riqa? Saboda sahabban manzon Allah ba su da kuɗin takalmi. Kai ko yanzu takalminka kala suna kala nawa gare ka? Ba su da kuɗin takalmi. Tsumma suke laulayawa ga ƙafafuwansu. Saboda kuma inda suke can ya yi nan tsabar zahiri. Jiya da zaka daure baka ita ya ƙasa can gurin. To haka suke tahiya ba takalmi ƙafarsu, aka ce wannan yaƙi kuma tahiya mai nisa, dole suka samo tsummuna suna ɗaura ƙafafuwansu, shine zatar riƙa, yaƙi ma'abuce tsummuna, laulaye tsummuna. Har ya kasance za mu ji cikin hadisi saboda tsabar tahiya wani sahabin aka yi hunshi sai da suka hita. Aka yi hunshi sai da suka hita. Saboda zahir rana kuma da raɗaɗi na ƙahoshi, ƙafa ta kumbure. Da dama ƙafa ta kumbure me take ɗauka? Ruwa. Ruwa za ta ɗauka, in ta ɗauki ruwa, ta yi da ta ɗauki ruwa duk abin da ke bisa jiki, bisa fatai, za ya dashi za ta yi, sabo take so. Ya gama amfani. To haka mecece gazwata za ta riƙa? Wahiyar gazwatu maharibi hasafa, shine yaƙin ƙabilolin Hafasata. Shi Hafsa ɗin nan sunan mutum ne min bani Sa'alaba, to ƙabilolinsu. Min bani Gadafan, daga bani Gada, min Gadafan, daga Gadafan, fa nazala nakhlan, manzon Allah kira da aminci Allah sai ko wannan wuri da ake cewa Nakhla. Wa hiya ba'da Khaybar, ita an yi gazwatu za ta riƙa bayan an yi yaƙin Khaybar, li'anna Aba Musa, domin Abu Musa al-Ash'ari ya zo ne wurin manzon Allah bayan an gama yaƙin Khaybara, ya haɗu da manzon Allah. حدثنا عبد الله بن رجاء أخبرنا عمران العطار عن يحيى ابن أبي كثير عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بأصحابه في الخوف. Manzon Allah yayi sallah da sahabban shi salatul khawfi fi gazwati sabi'ati, yaƙi ta bakwai, gazwati zatar riqa. Wa qala Ibnu Abbas, dan Abbas ya ce sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yani salatul khawfi, manzon Allah ya salla salatul khawfi bi Ziqaradin, sunan wuri ne. Wa qala Abu Bakr, wa qala Bakr ibn Sawada حدثني زياد ابن نافع عن أبي موسى أن جابرا حدثهم. جابر يا باس labari قال ya ce sallan nabi sallallahu alaihi wasallam bihim yawma maharibin, manzon Allah yayi sallah da surar da aka yi yaƙin kabiloli na Muharib Hafsa wa Sa'alaba da ainihin kabilar Sa'alaba. Wa qala Ibnu Ishaq samitu Wahaba Ibnu Kaysan samitu Jabiran kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila zati riqa, manzo Allah ya ta wurin zati riqa yaƙin nan min nakhlin, daga nakhlin, falaqiya jam'an, manzo Allah ya haɗu da jama'a da yawa min Gadafana, falam yakun qitalun, amma ba a yaki ba. Shi yaƙin zati riqa ba a fafata ba, sallamawa suka yi. Falam yakun qitalun, falam yakun qitalun, ita kana nan ta mace ba ta buƙatar labari, kana ta mutunce nan gurin. Falam yakun qitalun, kamar ka ce falam ya hadus qitalun, shine kawai. Wa khafan nasu ba'ruhum ba'ara, mutane suka sashe ji tsoron sashe. Fa sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam raka'atay la khawf, nan wani manzo Allah ya salloli guda biyu na tsoro, saboda ana halin tahiya, ai ga raka'a sallah tayi tafiya tayi tsawo, kaga za a yi salatu qasr kenan ko? To kuma in za a yi salatul qasr, in za a yi salatul khawfi, kowane jama'a za a yi raka'a ɗaya da su, sai su cika ma kansu. Wa qala Yazidu an Salamata Gazautu ma annabi sallallahu alaihi wasallam yawmal qarad, na yaƙi tare da manzon Allah yawmal qarad. Hadathna Muhammad ibn Ala'i hadathna Abu Usamata an Buraid ibn Abdullah ibn Abi Burda an Abi Burda an Abi Musa radiyallahu anhu qala, Abi Musa al-Ash'ari ya ce kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi gazatin, mun hita tare da manzon Allah a cikin wani yaƙi. A wa nanu fi sittati nafrin, mu muna cikin mutum shidda. Bainana ba'irun, mu shidda raƙumi ɗaya gare mu. Na ataqibuhu, muna hawan shi, in wannan ya je nan a ƙabatu ya hau nan ya kai can gurin sai ya sauka, sai wannan ya hau sai ya sauka, sai wannan ya hau sai ya sauka, sai wannan ya hau, haka ake ta tahi. Wa naqibat aqdamuna, ƙahon mu suka kumbura. Wa naqibat qadamaya, ce ƙafata ta kumburi. Wa saqadat azfari, Abu Musa al-Ash'ari ce sai da aka wata ta hita. Wa kuntu wa kunna, mun kasance na lufu ala arjulina al-hiraqa, muna daure ƙafafuwan mu da tsumma. Fa summiyat gazawata zatar riqa, da aka ambace ta gazawata zatar riqa lima kunna na'asibu min al-hiraqi ala arjulina, saboda tsummunan da muke sanya ga ƙafafuwan. Wa dasa Abu Musa bi hadha al-hadisi, Abu Musa ya wannan hadisin, summa kariha zalika, sannan kuma daga baya sai ce kai, dan mi na faɗa, dan mi na faɗa? Kale ce kuntu asna'u bi an adhkurahu, na kasance na bayyana irin aiki na alheri akan ambatan haka. Ya ai shi abin ya sama ko kamata ya ce wani ke ba da labari, amma sai ce har sai da akai huna suka fita, shi sai bayan ya ba da labarin ka ce ah, to dan mi na shi, ai kamar kai aikin alheri, ka ce kai, ai da naje ƙauyen nan can gidan buhu ɗaya na ba da, wani 50,000 ka bari wani shi da Allah, a ce ai wani da ya je wuri kaza ga abin da ya ko. To shi ko da ya hida aikin da ya ni alkhairi, sai yake ganin kai, ai bai so ma hidi ba, ai kamata ya dama wani hidi ko. Ka annahu kariha an yakuna shay'un min amalihi afshahu, kamar yaƙi ne wani aiki ne daga yi aikin alkhairi shi da kanshi kuma ya yaɗa abin shi. To daga baya sai da ma bai faɗa ba. حدثنا قتيبة ابن سعيد عن مالك عن يزيد ابن رومان عن صالح ابن خوات عمن شهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، daga sahabban da suka halarta tare da manzon Allah yawma zata riqa, ladda aka yi yaƙin zata riqa'i, salla salatul khawfi, manzon Allah ya salla khawf, anna ta'ifatan saffat ma'ahu, wasu jama'a sun yi sahuta da manzon Allah, wa ta'ifatan wijahal aduwi, wasu jama'a kuma suna can sun kalli makiya. Fa salla billati ma'ahu raka'atan, ya sallaci raka'a ɗaya da sahabban da ke tare da shi. Summa sabata qa'iman, manzon Allah ya tabbata tsaye, wa atamu li anfusihim, suka ida ma kansu suka koma, sun mansarafu suka juya, fasaffu jahal aduwi, suka yi sahu jahal makiya. Waja'at da'ifatul ukhra, wancan jama'a suka zo su kuma fasalla bihim raka'ata, sai manzo Allah ya yi da raka'a ɗaya allati baqiyat min salatihi, wata rage ga sallar shi. Thumma sabata jalisan, manzo Allah ya tabbata zamne, wa atamu li anfusihim, sai suka cika sallah ga kawunan su, summa sallama bihim, sannan manzo Allah ya sallame musu. Ma'ana da aka da ya raka'a ɗayan sai zamna, sai da suka gamo kowa ya koma ya zauna, sai ce assalamu alaikum, sai kowa ce assalamu alaikum. A ga wannan nau'i ne na salatul khawf, shi ma wannan tana da nau'uka daban-daban. حدثنا قتيبة ابن سعيد عن مالك عن يزيد ابن رومان عن صالح ابن خوات عن من شهد مع رسول الله صلى الله عليه تو نكوما با shine ko. وقال معاذ حدثنا هشام عن أبي الزبير عن جابر قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم. معاذ بن جبل kenan ya ce muna tare da manzon Allah kira da amincin Allah bi naklin can nakhl, fa zakara salatul khawfi, Ya ambi sallar tsoro. Qala Maliku, Maliku ya ce wa zalika ahsanu ma sami'tu fi salatil khawf. Wuri Imamu na Maliku, wannan ruwaye ta shi ainihin Mu'azu ibn Jabalin, Maliku ce ita ce mahi kyawun ruwayar da ya ji a wurin amsar salatul khawf wurin Imamu na Maliku. Tabahu Layth an Hisham an Zaid ibn Aslam anna al-Qasim ibn Muhammadin haddathahu. Qasimu dan Muhammadu ya bashi labari. Qasimu dan Muhammadu, Muhammadu dan a sayyidina Abubakar, Muhammad bin Abi Bakar kenan. Ai yana cikin fuqaha ɗin nan guda bakwai na Madina. Ala kulli man la ya'tazi bayan mutum fa qismatuhu dize an alhaqi ja'ira fa khuzum Ubaidullah, Urwatu, Qasim, Sa'idun, Abu Bakr, Sulaimanu, Kharija. Wannan shine Qasim din. Salla Nabi sallallahu alaihi wasallam fi gazwati Bani Nimar. Manzo Allah yayi sallah a yaƙin Bani Anmar. Haddathna Musaddadu, haddathna Sa'idu, haddathna Musaddadu, haddathna Yahya ibn Sa'id al-Qattan, an Yahya ibn Sa'id al-Ansari, an al-Qasim ibn Muhammad, an Salih ibn Khawwat, an Salih ibn Abi Hasmata qala yaqumu al-imamu mustaqbil al-qiblata. Yace idan za a yi sallai, liman ya tsaya ya huskanci alƙibla, wa ta'ifatun minhum ma'ahu, wasu jama'a na tare da shi, wa ta'ifatun min qibalil aduwi, wasu kuma suna can wurin jihar makiya, wujuhum ila al-adu, suna nan sun makiya tsuru. Fa yusalli bil ladzina ma'ahu raka'atan, sai sallah raka'a ɗaya tare da wanda ke tare da shi. Thumma yaqumuna, sannan su miƙe, fa yarka'una, su yi ruku'i, la anfusihim, da kawunan su, raka'atan, su ƙara raka'a ɗaya, wa yasjuduna, su sajada, sajadataini, sajada biyu, fi makanihim, inda suke. Summa yadhhabu ha'ula'i ila maqami ulaika, sannan waɗannan da suka sallame sai inda waɗancan suke, fa yaji ulaika, su kuma waɗancan su zo, fayar ka bihim raka'atan, ya raka'a ɗaya da su. Falahu thintani, shi shina da raka'a biyu. Thumma yarka'una, sannan su ruku'i, wa yasjuduna sajadatayn, su sajada biyu kenan, su sai su ƙara raka'a ɗaya, kaga sun samu biyun su. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن شعبة عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن صالح بن عوات عن صالح بن أبي حسمة عن النبي صلى الله عليه وسلم عن كربو daga manzo Allah mithlahu, irin wannan hadisin. حدثنا محمد بن عبيد الله حدثني ابن أبي هادم أن يحيى سمع القاسم أخبرني صالح بن خوات عن سهل حدثه قوله، يا باشي لابار wannan zance nashi. حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم أن ابن عمر رضي الله عنهما قال، dan Umar ya ce gazautu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qibala Najdin, mun tayyaki tare da manzon Allah jihar Najd, fawazainal adu, wa muka dawuranci makiya, fasafafnahu, muka sahu da su. حدثنا مسدد حدثنا يزيد ابن زريع حدثنا معمر عن الزهري عن سالم ابن عبد الله ابن عمر عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى بإحدى الطائفتين، manzan Allah ya yi sallah da ɗayan jama'o'i guda biyu, wa ta'ifatul ukhra muwajihatul adu, ɗaya kuma jama'a tana can ta huskanci makiya. Sun man sarafu, sannan suka juya, faqamu fi maqami ashabihim, suka tsaya inda sahabbansu suka tsaya. Fa ja'a ulaika, waɗancan suka zo, fa salla bihim raka'atan, manzan Allah ya salla raka'a da su, summa sallama alaihim, sannan manzan Allah ya sallame masu. Summa qama haula'i, anna wannan mutanen suka miƙe, faqabaw raka'atahum. Kaga wannan ya saba ma ruwaya dazu wanda cewa manzo Allah zama yayi sai da ya jira suka ida, amma wannan sallamewa yayi, ya ce assalamu alaikum, sannan suka miƙe suka ainihin rama raka'a su. Wa qama haula'i faqadaw raka'atahum, suka rama raka'a su. حدثنا أبو اليماني حدثنا شعيب عن الزهري قال حدثني سنان وأبو سلمة أن جابرا أخبره أنه غزا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل نجد. Yayi yaƙi ta da manzo Allah jihar Najd. حدثنا إسماعيل حدثنا أخي عن سليمان عن محمد ابن أبي أتيك عن ابن شهاب عن سنان ابن أبي سنان الدعلي عن جابر ابن عبد الله رضي الله عنهما أخبره أنه غزا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل نجد. Yayi yaƙi ta da manzo Allah jihar Najd. Falamma qafala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya dawo, a qafala ma'ahu, ya dawo ta da manzo Allah, fa adarakathumul qa'ilatu, sai baccin rana ya same su, fi wadin, a wani kwari, kasirin ibahi, mai yawan manya-manyan itatuwan kaya, kamar za a ce iccen gawo, ka san ai wani irin girma yake yi, to shine ibah. Fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya sauka, wata farraqan nasu fil ibahi, mutane kowa ya rarrabu wurin itatuwan iccen gawo, wannan ya je can, wannan ya je can, yastaziluna bishaj, kowane ya je cikin inuwa wannan iccen ya zauna. Fa nazala Rasulullahi sallam ta Samura, sai manzo Allah ya sauka ƙarƙashin wata itaciyar kaya mai inuwa. Fa allaka biha sayfahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rataye takobin shi gare ta. Qala Jabiru, Jabiru ce fanimna naumatan, muka yi bacci bacci kaɗan ba da yawa ba. Fa iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya da'una, sai ga manzo Allah ce ku zo, ku taho, ku taho. Faji ina hu, muka zo wurin manzon Allah. Fa iza indahu arabiyun jalisun, sai muka iske wani balaraban kauye zaune. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce inna hadha, kun ga wannan mutum, ikhtarada saifi wa ana na'imun, ya zara takobi na ina bacci. Fastai qastu, da na farka, wa huwa fi yadihi saltan, takobi na hannun shi zare. Fa qala li, sai ce mani ba kowa daga ni sai kai, man yamna uka minni, wa zai hana in kashe ka yanzu? Qultu lahu, sai na ce mashi Allah, idan Allah da ne Allah. Fa iza huwa za jalisun, kawai sai na gan shi zaune ya koma zaune ya komi. Fa iza huwa za jalisun, sai ga kawai zaune bai iya komai, in ji manzon Allah. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ɗabi'a shi ɗabi'a ce ba mai irin ta duk duniya. Sun malam yu'aqibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai mai azaba ba, bai mai komai ba, ƙyale shi yake. Abu a nan abin da ruwayan Buhari ta faɗa, amma su ruwayoyin sun ga manzo Allah ce to kai kuma yanzu yaya? Sai ce manzo Allah kun khaira akizin, ka zama mai alherin mai riko. Sai manzo Allah ce to tayi na ƙyale ka. Wa qala Abanu hadathna Yahya ibn Kathir an Abi Salmata an Jabirin qala kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam bi zati riqa, muna tare da manzala nan zata riqa wannan yaki. Fa iza ataina ala shajaratin zalilatin, sai muka zo wurin wata itaciya mai inuwa, tarakna halin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka bama manzon Allah ita. Fa ja'a rajulun min al-mushrikin, sai wani mutum ya zo daga shi mushrikai, ana ce da shi Gaurasu. Wa sayfun nabi sallallahu alaihi wasallam mu'allaqun bi shajara, takobin manzala na rataye ga iccen. Fakhtaradahu, zara takobin, faqala lahu, sai ce ma manzala tahabuni, ya kake gani kana tsoro na? Qala la, manzala ce ban tsoron ka, ban tsoron ka. Laysa lil mu'mini an yuzilla nafsahu, bai halitta ga mu'mini ya kaskantar da kanshi. Kowa za ka yi aran gama da shi in dai makiyin Allah ne, ka gwada baka tsoron shi. Inda kwai imani, duk wani komi mutum ya riƙe, in dai ba Allah ya tinkara ba, ya ce kana jin tsoron shi, kaka gwada kana tsoron shi. Duk abin da zai yi wanda zai gwada karazana, Ka hirgita ya zama shi kake neman taimakon shi ba Allah ba kakai. Kakai. Kaga manzo Allah ta tahabu ne ce a'a la. Kaga in babu imani kace Allah ka taimaka mana kai man rai. Ka ruha man asiri na tuba. Kai kamance ma da Allah da ya halice ka. Qala sai ce to fa man yamna uka minni. Tunda baka tsoro na yanzu zai hana in kace ka ba kowa dai duk sahabbai kowa na can yana hutawa. Fa qala ya manzo Allah ce Allah. Allah. Ya da hidin wannan magana sai gashi ya haɗu gaban ƙasa. Manzo Allah sallam da ya kira sahabbai fata haddadahu ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzo Allah suka bashi tsoro. Manzo Allah dai zai manzo Allah bai ce mai komai ba sai kai mai tahdidi kai wa manzo Allah haka kai shine tahdidin. To kai kenan kai dan an haɗa wani wuri ya za yi. Kaga sai magana da kai magana da kai magana ƙasa. Duk kowannen su da ya zo ya ce kai ta shikenan. Duk wanda zo ya mai tahdidi. Wa qimatu salatu. To da aka gama wannan ne sai aka tsaye da sallah. Fa salla bi ta'ifati raka'ataini. Manzon Allah kira da amincin Allah yayi sallah da waɗannan jama'ar raka'a biyu. Summa ta'akhkharu, sannan suka ja baya. Wa salla bi ta'ifati al-ukhra raka'ataini, sai sallah da waɗannan jama'an su ma raka'a biyu. Wannan ya gwada cewa ba salatu safri bace ba, salatul khawfi ce, amma ba halin tahiya ba ne ba. Ma'ana ko da inda an aka je to bai sa mai ƙasar ba. Manzo Allah na ya cika sallar shi. Wa kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam arba'un. Manzo Allah ya raka'a huɗu kenan. Wal qaumi raka'atayn. Kowane mutum ya yi raka'a biyu ya cika maka shi. Wa qala Musaddadu an Abi Awana an Bishr ismu rajul Gawrafu ibn al-Harith. Sunan mutumin kenan Gawrafu ibn al-Harith, amma ya musulunta daga baya. Wa qatala fiha muhariba Hafasa. Nan wannan yaƙin ne manzo Allah ya yaki kabilun Hafasa. Wa qala Abu Zubair an Jabir kunna ma annabi sallallahu alaihi wa sallam bi naqlin, muna nan naqlu, fa sallal khawfa, manzo Allah ya salatul khawfi. Wa qala Abu Hurairah sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam gazwati Najd, na yi sallata da manzo Allah yaƙin Najdu, salatul khawfi, sallar tsoro. Wa inna ma jaa Abu Hurairah ila annabi sallallahu alaihi wasallam ayyama Khaybar. Shi ma ayyamu Khaybar ya zo wurin manzo Allah, dan sai da ya rage sura shekara 3 manzo Allah ya ban kwana duniya, Abu Hurairah ya samu manzo Allah. Shekara ta 7 ya samu manzo Allah. Aka 9, 8, 9, 10 manzo Allah ta rahama. Duk wannan hadisan da zaka ji Abu Hurairah na faɗa shekarar shi 3 ta da manzon Allah. Amma ko wanda wahayin ya fara zuwa gaban su ba su yi shi yawan hadisai ba. Saboda ai zaka ji irin maganganu duk yayi kowa kowane sahabi yawan hadisi. Saboda shi na farko bai da mantuwa. Eh, shi yasa da kwai wannan malamin da ya wani littafi wanda yake cewa Ar-rijalu haulan nabi ko? Ar-rijalu ko rijalun haulan nabi ko? Haular rasul. To wannan littafin shi idan zai masa zai ta'abiri na sahabi, kowane sahabi sai mai taken shi. Kowane sahabi sai an kaɗa mai taken shi, sannan sai ya shiga cikin maganar shi. To da ya zo wurin Abu Huraira sai ce mashi zakiratu asarul wahayi. Bi ma'ana shi kamar shine kwamfuta. A ga duk abin da ka zo ma kwamfuta na zubewa, sai dai kai deleting ɗin shi ko? To shine kwamfuta na zamanin wahayin manzon Allah. Saboda shi komai manzon Allah ya mai addu'a, ai da mantuwa gare shi. Ya kawo manzon Allah shakawa cewa duk abin da ya zo ya je na mancewa, manzon Allah ya ce to shi dan mahaifinka. Manzon Allah ya kwaso ya zuba, ya kwaso ya zuba, ce to lulluɓe. Ya lulluɓe da kamar za ka saba babbar riga, haka ya lulluɓe jikin shi. To ya ce daga nan bai ƙara mantuwa ba. Kaga sirrin manzon Allah ne ya yi mashi addu'a. Babu gazoti Banil Mustaliqi, babin yaƙin Banil Mustaliqi min Khuza'a, wa hiya gazwatul Muraisi, ita ake cewa gazwatul Muraisi. Wa qala Ibn Ishaq wa zalika sanata 60, shekara ta 6. Wa qala Musa ibn Uqba sanata 40, Musa dan Uqba ya ce shekara ta 4. Wa qala Nu'man ibn Rashid an az-Zuhri kana hadithul ikki fi gazwatul Muraisi.
Wannan dogon hadisi za mu same shi na ifku wurin yaƙin Marasu aka yi shi. حدثنا قتيبة بن سعيد أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن ربيعة ابن أبي عبد الرحمن عن محمد ابن يحيى ابن حبان عن ابن محيريز أنه قال دخلت المسجد. Na shiga masallaci, fara'aitu Aba Sa'id al-Khudri, na ga Abu Sa'id al-Khudri, fajalastu ilayhi, nazamna wurin shi, fasaltu anil azli, ya tambaye shi nace Abu Sa'idi shi da Allah menene hukuncin azalo? Me hukuncin azalo? Qala Abu Sa'id ya ce to harajna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi gazwati Bani Mustaliki, mun yi ta ga manzo Allah yaƙin Bani Mustaliki, fa asabna sabyan min sabyi al-arab, muka kama kuyangi daga kuyangin Larabawa, fashtahaina nisa, muka ji sha'awar mata, washtadda alaina al-uzba, gwagwalci yayi tsawo gare mu, wa ahbabna al-azla, muka so mu kusance su amma mi azalo, fa aradna anna azila, muka yi nihin mi azalan, wa qulna, muka ce yanzu na azilu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina azhurina, yanzu mi azalo manzo Allah na gaban mu, qabla an nas'alahu, gabanin mu tambaye shi. Fa sallahu, muka tambaye manzo Allah an zalika game da azalo, fa qala, su ce ma alaikum alla taf'alu, ma alaikum, babu laihi gare ku, alla taf'alu, la za'ida ce, ma alaikum alla taf'alu, babu laihi gare ku kuyi, la za'ida ce, eh la za'ida ce, ta zo ne kawai saboda ta ƙara ta'akidi akan abu. Manzo Allah ce ma min nasmatin ka'inatin, ai babu wata rai wadda ke tabbatatta ila yawmil qiyamati, zuwa ranar alkiyama, illa wa hiya ka'inatun, sai ta tabbata. Da aka family planning bai hana haihuwa. Ma min nasmatin ka'inatin bai hana haihuwa. Kai dai Allah bai kaddara ba. In ne kaddara sai baka da family din da planning ɗinka. Shi ne planning ɗin shi. Shi da ma ai yayi planning ɗin shi. Kai dai ke planning yanzu. Kuma planning ɗin Allah shi za a yi. Shine kuma planning, ba planning ɗinka ba. To ba ma min nasmatin ka'inatin ila yawmil qiyamati illa wa hiya ka'inatun. Kuma kowane rai da kai lokacin da zai zo duniya. In Allah ya ce wannan shekarar za a haihu gidanka, ko ka shirya ko baka shirya ba sai an haihu. Ko kana so ko baka so sai an haihu. Komai na da lokaci. حدثنا محمود حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله قال غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم غزوة نجد، من ياكي نجد هذا من الله، فلما أدركته ولما أدركته القائلة، lokacin da bacci rana ya samu manzon Allah, huwa fi wadin kasirul ibahi, yana wani kwari mai yawan itatuwan kaya. Fa nazala ta shajaratin, ya sauka ƙarƙashin wata itaciya, wasa zalla biha, manzon Allah ya shiga inuwata, wa allaka saifahu, ya rataye takobin shi. Fatafarraqan nasu fi shajari, mutane kowa ya rarrabu ga itaciya, yastazilluna, kowa na shan inuwa. Fa baina nahanu kazalik, muna cikin wannan, iz da'ana Rasulullahi, manzon Allah ya kiraye mu, fajina, muka zo, fa iza arabiyun qa'idun bayna yadayhi, sai muka ga wani balaraban kauye gaban shi. Fa kala ce inna hadha, wannan, atani wa ana na'im, ya zo mani ina bacci, fakhtar da saifi, ya zala takobi na, fastai qastu, kuma na falka wa qa'imun ala ra'si, ina tsaye a kaina, motar din saifi ya sance takobi na salsan sancewa. Ala sai ce mashi man yamna uka minni, wa zai hana in kashe ka? Kultu ce mashi Allahu. Fa shamahu, sai ya mai da takobi. Shi wannan shama yana daga cikin kalmatul abdal. In ka zaro takobi kana cewa shama saifa, in ka maida mana cewa shama saifa, eh duka da ɗaya ne, yana da ɗaukar kowace fuska. Eh shama zarowa, shama maidawa, fa shama saif. To nan ma'anai sai ya soka takobin cikin kobi, ba zaro shi ba, to sai ya maida shi sun maka'ada, sai kuma ya samu wuri ya zauna bai ta yi ba. Manzo Allah ce fa huwa haza, yau Allah ya daure shi, Allah ne ya daure shi, bai zuwa ko ina. Manzo Allah ce fa huwa haza, ga yana. Qala ce walam yu'aqibu Rasulullahi, Manzo Allah bai mai azaba ba. Babu gazoti anmarin. حدثنا آدم حدثنا ابن أبي ذئب حدثنا عثمان ابن عبد الله ابن سراقة عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أنمار يصلي على راحلته متوجها قبل المشرق متضوعا. Naga manzon Allah na sallah bisa taguwar shi mutawajjihan, ya huskanci qiblar mashriqi, yana kallon mahudar rana, amma mutadawwi'an, sallar tadawwi ce ba ta farilla bace ba. Babu hadisin ifki, babban magana. Babun hadisin da aka yi ma matan manzo Allah ƙarya, aka mata sharri, aka laƙa mata sharri, Allah ya kuɓutar da ita. Imam al-Bukhari ya ce to wal ifku bi manzilati an-najsu wan najasu, ko a ce najsu ko nijsu ko najasu. Shi ma ifku, ka gani ko ifku, kaga nijsu, ko a ce ainihin afaku najasu. Nan kawai ainihin muwazana ce kawai ta awo, amma wai ba ma'anarsu ɗaya ba, kawai awo ne kawo if ku nijsu, a gani ko a fa ku na ja su, kawai shine kawai mu'ana ya kawo kawai fuskai yadda suka haɗu wurin awon su na tasarifi. Yuqalu, ana cewa if kuhum, ka gani ko, kaga ya zama ifku kenan. Wa yuqalu, ana cewa af kuhum, kaga afaku kenan. Wa yuqalu afa afa, wancan kuma af kuhum, wannan kuma afa kuhum. Dukan lugar larabci tana ɗauke da waɗannan tasrifan guda uku game da kalmar ifku, ko ta zama al-ifku, ko zama al-afku, ko zama al-afaku. Al-afaku, awan ifku, awan fi'ilu, ko awan afaku fa'alu, ko awan ainihin afku fa'lu. To dai wannan ma'aunan nashi. Kale ce faman qala afakahum, wanda ya faɗa a larabci afakahum, ya ƙulu yana kamar yana cewa sarafahum anil iman, ya juyar da su daga imani, wa kazabahum, kuma ya ƙareta su. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa yufaku anhu man ufika, ana juyar da wanda aka juyar da shi kan imani, ay yusrafu anhu man surifa, ana juyar da wanda aka juyar da shi kan imani, bai ba da gaskiya da manzon Allah. حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله حدثنا إبراهيم ابن سعد عن صالح عن ابن شهاب قال: حدثني عروة بن الزبير وسعيد بن مسيب وعلقمة بن وقاص وعبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة ابن مسعود عن عائشة، duka wannan sun ma labari, radiyallahu anha, zaujin nabi, matan manzon Allah ne, hina qala laha ahlul ifki, lokacin da ma'abuta kiran ƙarya suka yi maganganu, ma ƙalu suka faɗa, wa kulluhum haddathani ta'ifatan min hadisiha. Waɗannan dukan su wannan rijalun kowane ya gaya ma wani ɓangare na labarin. Wa ba'ruhum kana au'a li hadisiha min ba'd, wasu su ne mahi kiyayewa daga hadisin daga wasu. Wa asbata lahu, wasu kuma su ne mahi tabbata ga iktisasan bin labarin ɗaya bayan ɗaya. Wa qad wa'aytu an kullin rajulin minhum alhadisa, amma kowannen su na hada bayanin shi. Allazi hadathani an Aisha, wanda ya bar labari ga Aisha, wa ba'ru hadisihim, sashen labarin su, yusaddiqu ba'dan, yana gaskata sashe, wa in kana ba'ruhum aw alahu min ba'din, ko da yake wani ɓangaren sun yi wasu riƙe hadisin. Qalu, sun ce, qalat Aisha, Aisha ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada safaran, idan manzon Allah yana nihin ya tahiya, a qara'a baina azwajihi, manzon Allah bai cewa wance taso mutum, ƙura'a yake tsakanin matan shi. Fa ayyuhunna kharaja sahamuha kharaja biha Rasulullahi. In an buga ƙura'a, duk wanda rabanta ya hito.
To ita ce manzo Allah zai hita da tare da ita. Qalat Aishatu fa qara'a bainana, za a ta yaƙi ainihin na almar, manzon Allah yawancin Allah sai ƙura'a tsakaninmu fi gazwatin gazaha fa kharaja fiha sahami, sai suna na hito. Fa kharajtu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yi ta tare da manzon Allah ba'da ma unzila hijab, bayan an saukar da ayar hijabi, mace in ba taka bace baka ganin ta. Fa kuntu uhmalu fi haudaji, na kasance ana ɗauka ta bisa hodaji, wani ɗakin na bisa raƙumi nan take, raƙumi gare ta, to kuma bisa raƙumin da kuma ɗaki, to nan take sama. Duk in za a tahi sai a tahi da raƙumin, amma tana ɗauke bisa raƙumi, tana haye bisa wannan haudaji. Wa unzili fihi, kuma in sabka, in yana da wata buƙata in sabko. Fasirna, muka taya ta idza faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min gazwatihi tilka, sai da manzo Allah ya gama yaƙin shi, wannan aka gama yaki. Wa kafala, manzo ya juyo da nauna min Madina kafili, sai muka dawo, muka zo gab da Madina, mun kusa dawowa. Azana lailatan birrahil, to cikin dare sai manzo Allah ya shele ci to a tashi a kai, dama an dan huta ne. Cikin dare manzo Allah ce a tashi, a tashi, a maza mu tafi. Ya sanarwa ce kowa a gaya mai za a taho. Fa qumtu yana azanu birrahil, to lokacin da aka ce za a tai sai na miƙe in ji Aisha. Fa mashaitu, na tafi, hatta ja wasul jaisha, sai da nake duk inda wannan mayaƙan suke. Falamma qadaitu sha'ani, lokacin da na gama biyan bukatata, aqbaltu ila rahli, sai na taho nan wurin raƙumi na inda nake hawa. Faltamassu sadri fa idza ikdum li min jiz'i zafar, sai na shafa wuyana, sai na ga wata tsakiya daga tsakiyar da ake yiwa daga wani gari na Zafar, sunan gari ne a cikin garuruwan Yemen, tsakiya ce kyakkyawa. Sai na ga kadin kada ta yi ta cire. To ita kuma wannan tsakiya aro ta tai, ba ta bace ba, aro ne ta Asma'u ce ya uwata. Farajatu, na dawo, falta mastu iqidi, ina neman inda ta je ta biya buƙata, can ta koma tana neman tsakiyarta. Fa basali ibtiga'uha, neman wannan ibtiga'uhu, neman wannan tsakiyar ta tsaida ni. Kala ta ce wa aqbala rahadu, waɗannan jama'a suka taho, allazina kanu yurahilu ni, wanda suke tahiya da ni suna ɗauka ta. Fa hatamalu haudaji, suka ɗaga wannan ɗan gida-gidan na haudaji na nawu, farahaluhu ala ba'idi, suka ɗora kan raƙumi na. An gane nan ko? Dama in raƙumin ya tsaya to sai a sabko haudaji ɗin ƙasa. In an sabko kamar ɗin ɗaki-ɗaki ne, sai Aisha ta hito. To lokacin da za a tahi ana da buƙatar Aisha ta koma cikin haudaji, su kuma masu ɗauka su tallabi haudaji su ɗora bisa raƙumi, sannan a zaɓi raƙumi, raƙumi ya tashi. To lokacin da aka ɗauki wannan haudaji aka ɗora bisa raƙumi, sun ɗauka Aisha na ciki. Me ya sanya? Allazi kuntu arkabu, wanda nake hawa alaihi akan shi, wa hum yahsibuna, suna tsammani anni fihi, ina ciki. To ya aka ba su je nauyi ba? Wa kana nisa'u izza ka hifafa, mata wanda lokacin ba su da kiba, ɗan shakwat ne, mata ba su da kiba. Lam yahbulna, ba su cika da nama ba, ba su yi nama ba. Ga mace ta aje nama ta ai da kwai kwanciyar hankali, ko ba haka ba ne ba? Kawai tana ƙiba, to da kwai kwanciyar hankalin take. In ba kwanciyar hankali duk zubiya take kamar sisi. Walam ya gashi hunnan laham, nama bai rihe jikin mata ba, amma ina tana da nauyi. Yanzu inda Maimuna ce aka tayar da ita, sun ce babu ta Maimuna jiki gare ta. Inda Maimuna ce ai sai sun yi ɗauki da nishi, niki za su ɗauka, saboda sun san mai nauyi ce. Ita kuwa Aisha da ma ga ta yarinya, kuma ga ta bata jiki ba a wannan lokacin. A ta ce inna ma ya kunna la'ulqa, sannan mata suna cin al'ulqatu min at-ta'am. Me ana ulqa? Alqalil, in kada suke ci, abinci kaɗan suke ci, ba su ci da yawa, shi yasa ba su ƙiba. Falam yastankiril qaumu khiffatal hawdaj, mutanen ba su inkarin nauyin wannan hodaje ba, ina rafa'uhu, lokacin suka ɗaga shi, wa hamaluhu, suka dora abin kan raƙumi. Wa kuntu jariyatan, sannan ni kuma yana yarinya, hadithata sin, ina mai ƙanan shekaru. Fa ba'asul jamal, suka tada raƙumi, wasaru, suka tahi. Wajadtu iqdi ba'da mastamarra al-jayshu, sai na samu wannan tsake ta bayan yaƙi ya tahi. Faji'tu manazilahum, nazo inda suke, walaysa biha minhum da'in wala mujibun, ba mai kira, ba wanda za a kira ya karɓa akowa. Fatayammamtu manzili, sai na nihi wannan wurin nawo, allazi kuntu fihi, inda nake. Wannan ma wani salo ne na matahiya. Idan kuna tahiya tare da jama'a, daidai inda aka sauke zango sai ka ɓace, ka zo ka iske sun tahi, to ka tsaya daidai wurin, kaka ba wurin, dan za su ci a dawo wannan wurin. Sai kuma in ka canza hanya suka dawo baka nan, ya yawo. To ita Aisha tace sai na zama wannan wurin ban tashi ba. Fanimtu a ainihin manzili allazi kuntu bi, inda nake, wazanantu annahum sayaqiduni fayarji'una ilayya, ne tsammanin lalle za a bincike ni kuma za a dawo wurina. Fa baina ana jalisatun fi manzili, ina nan dai zamna ni kadai cikin dare ba, galabat ni ainaya, ido na rinjaye ne, he bacci. Fanimtu ne bacci. Wa kana Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami, dama Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami ainihin ya kasance summa az-Zakawani, bayan ainihin nisba shi zuwa Sulamiyu, to kuma annan Zakawaniyu ne min wara'il jaysh. Dama shi al'ada shi wannan sahabi yana da al'ada ɗaya: in ana tahiya da sahabbai an dawo yaƙi, shi ɗaya ake barwa baya. Shi kuma abin da yake sa yake tsaya baya, saboda ko da wani ya yada wani abu a taho mai shi. Shi na ma al'ada shi kenan, in an ce ayari to shi ba yake tsayawa shi kadai. Wannan ya nuna ma jarumi, shi kadai yake biyowa, shi kadai yake tahowa, saboda ko da wani ya yada wani abu to sai a taho mai da shi. To da ya zo shi wannan ainihin Safwan ibn Mu'attal, fa asbaha inda manzili, shi ma sai sauke zango ne daidai kusa da inda muka tsaya. Fara'a sawa da insani na'im, sai ga jikin mutum yana bacci. Ah, ga hangawa fa Arafa ne, sai gane ni hina ra'ani, lokacin da ya ganni. Wa kana ra'ani qabla al-hijab, dama ya san Aisha, yana ganin ina gani na sai gane na Aisha. Fastaiqastu bistirja'ihi hina arfani, yana ganin Aisha sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan tarji'i da yayi sai ya falkar da Aisha. Fa amartu wajhi, sai na lulluɓe huskata bijil babi da turkudi na mayahi. Wa wallahi, Aisha ce na rance da girman Allah, ma kallamna bi kalimatin, wallahi ma takallamna bi kalimatin, tsakanin shi ba mai kalma ɗaya ba. Wala sami'tu minhu kalimatan, ban ji wata kalma bakin Safawana ba, gaira istirja'ihi, in banda istirja'in shi. Wahawa hatta anaha rahilatahu, ya durkusa har sai da ya kai taguwar shi ƙasa. Wa da'a ala yadiha, ya taka ƙafarta. Fa qumtu ilaiha, na miƙe wurin wannan taguwar tashi. Farakibtuha, na hau taguwar shi Safwanu. Fanṭalaqa yaqudu bi arrahilata, shi ya riƙa jawo man wannan taguwar, shine ya jawo yana yi man zagi. Hatta atainal jaisha, har sai da muka zo wurin wannan ainihin rundunar yaƙin. Mugirina nahar zahira, sun shiga tsakiyar rana, cikin dare suka baro ta, amma sai da Aisha ta cin masu sun sauke zango tsakiyar rana, shine mugirina, sun shiga nahar zahira tsakiyar rana. Wahum nuzulun, suna zamne.
Qalat, tace, fa halaka man halaka. To daidai nan wanda halaka ya halaka. Wa kana allazi tawalla kibra al-ifki, ya zama wanda ya jibinci mafi yawan yiman kiran ƙarya, Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Shi ya jibinci man ƙarya da ganin su tare, to sai sharri ya yaɗu. Qala Urwatu, lokaci yayi, to alhamdulillah.
Amfani.